أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a 20 ga watan Jumadal Akhir, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da nawa ne ga watan Nasara? 14. 14 ko? 13 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta, da 23. Muna cikin Suratul Hajji. Allah maɗaukakin sarki satin da ya wuce ya ba mu kissa wadda wani abu ya faru. Allah maɗaukakin sarki ya hikayo mana ita akan mutane su yi tahiya a saman ƙasa, su je garuruwa su ga waɗanda suka saba. Duk wanda yake son ya ga aya yana iya isa cikin garuruwa waɗanda Allah ya ba da labarin cikin Alkur'ani ya ga yadda mutanen garin suke, ya Allah maɗaukakin sarki sun hakwashi da Allah. To bayan Allah ya kawo wannan, sai Allah ya kawo mana kuma wata aya wadda wani abu ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Nadiri bin Harith. Wannan bawan Allah kahiri ne, kuma kahiri na bugu da sanda. Ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, idan har gaskiya ne Allah ya aiku manzo sallallahu alaihi wasallam da gaske, to alamun da za mu gane Allah ya aiku manzon Allah, to muna son Allah shi muna ruwan duwatsu daga sama, ko ya zo muna da azaba mai tsanani. In Allah ya yi muna wannan, sannan mun gano cewa Allah ya aiko annabi. Amma in Allah bai yi wannan ba, to lalle ba mu gane Allah ya aiko shi. To shine Allah ke ba mu labari a cikin suratul Anfal: wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Suka ce idan wannan da manzon Allah yake waɗi in gaskiya ne daga wajen ubangijinsa Allah ya aiko shi, to a yi muna ruwan duwatsu daga sama ko a zo muna da azaba mai raɗaɗi. Alƙali Iyad a cikin Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam da ya kawo wannan aya, to hikimar Allah subhanahu wata'ala da shi wannan kafirin ya ce a yi musu ruwan azaba yanzu. To kaga Allah ba irin mutum na ba. Kun ga yanzu kuna jin labarin ana yaƙi da masu 'yan ta'adda. Kun ga an ce an rufe bodan Nijar, an rufe waccan boda, to shi Allah ba a rufe mai boda. Yanzu in ka ce Allah ya ma ruwan duwatsu daga sama domin a gano cewa Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan a gano da gaske ne, menene Allah da yin gaugawa akan halaka ka, kuma ya san zaka mutu zaka dawo masa. Don haka sai ya faɗi wannan magana, sai Allah ya hikayo wato ita ayat ta gaba, sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah madaukakin sarki bai kasance shine musu azaba ba su waɗanga kafiran da Nadr bin Haris da ire-irensa, wa anta fihim, kai manzo Allah kana cikin su. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cikin garin Madina, Allah madaukakin sarki, ai a lokacin da yake cikin garin Makka, Allah madaukakin sarki ya ce ba zai wa waɗannan kafiran da suka yi izgilanci gare ka ba ya manzo sallallahu alaihi wasallam akan kana mi, saboda kana cikin su. In za a halaka, tunda kai kana ciki akwai mutanen kirki, to ana gudun laihin wasu su shahi wasu. To manzo sallallahu alaihi wasallam da yayin hijira, sai Allah ya bi shi da tunhaya aya kuma ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance ne musu azaba ba domin cikin su akwai masu istighfari, akwai masu tuba zuwa ga Allah. Kaga dai duk inda an ka biyo Allah ya yi jinkirin Wannan azabar bai darkake su ba a nan duniya, sai da wani abu ya faru a yaƙin Badar wanda za mu ji ayat da shi ustazu ya karanta yanzu, sai mu gano cewa lallai sun kai maƙular Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kabbarta sallah a cikin harami, yana cikin sallah su Nadr bin Haris da ire-iren su, irin su Hisham, irin su Utuba ibn Rabi'a, irin su Shaiba ibn Rabi'a da sauransu, wanda suka taru su Abu Jahal baban jahilai, Amr bin Hisham, duk suka haɗu suka ce wa ya fi rashin arziki cikin mu wanda zai ɗauko mahaihuwar dabba wadda take da jini da kashi a aza saman wuyan manzon Allah annabi na sallah. To haka dai abin da ya faru ya faru, kissa ce mai tsawo cikin Sahih Bukhari. Aka aiki wanda ya kowa taɓewa da hasara, shi ya tahi ya ɗauko mahaihuwar dabba wadda take da najasa da kashi, ya ɗauko ta ya azata saman wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yana mana ruwaya ya ce ni sun rinjaye ne, ban da tsawo gani kuma ban da ƙari kuma ba ɗan gari ba, ga su kuma ɗayan sarauta. Yace sai ni zabura ni je ni gaya mana na Fadima ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da mahaifinki yake ciki, ga hacin yayi sujuda amma marasa arziki a lahira taɓaɓɓu hasararru ga can sun ɗauko mahaihuwar dabba sun aza saman wuyan manzon Allah sallallahu alaihi. Duk ina jawo hankalinku don ku san aya gada zan fassarawa, duk bayanin tana nake waɗi da Hausa. Daga ƙarshe sai na Fadima ta zo da kanta sai ta ɗauke wannan mahaihuwar dabba sai ta jaye sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko daga sallah. To wannan na manzon Allah ya hasala sosai har yayi addu'a wadda take mugunya, Allahumma alayka bi wani, Allah ka isa min ga wani, Allahumma alayka, sai da ya faɗe su su 21. To a yaƙin Badar dukkanin su an kakkashe su, babu wanda ya rai cikin 21 din da manzon Allah ya yi addu'a Allah ka kama wani, Allah ka kama wani. To shine sai ga aya da Allah ya kawo mana cikin Alkur'ani. Allah ya ce wasu ta'ajilunaka, suna neman gaugawa ka kai manzon Allah bil azabi, ka zo musu da azaba. To mina na suke gaugawa a zo musu da azaba, alhali walan yukhlifa Allahu wa'ada, har abada lan harfu nafyin wa nafyin wa istiqbal, harfu nafyin wa qalbin wa istiqbal, lan tana nuna har abada, kamar yadda malaman nahau irin shi littafin Imam Qatrun Nada ya kawo lan ishara ce ta al'abadi. Amma akwai wanda suka saba a cikin malaman nahau kamar irin Farra sun ce lalle lan ba tana nuhin har abada ba ne, domin in lan tana nuhin har abada ne misa Allah zai kawo ta kuma ya kawo abadan. In Allah ya kawo ta to ba a son kuma a kawo abadan in dai lan tana nuhin har abada. Allah ya ce can cikin suratul Juma'a walan yatamannawnahu, sai ce abadan, ga lan ga abadan. Sai shi Imamul Farra ya ce a'a, ba a nuhin lan tana nuhin al'abadi, lan dai tana nuhin linafil mustaqbali la ila al'abadi. Wato kore inda za ana ba ana nuhin har abada ba, kamar yadda malaman nahwu su wani ilimi ne suka wawwatsa tsakankanin su. To sai Allah madaukakin sarki ce walan yukhlifa Allahu wa'ada, Allah ba zai saba alƙawalin sa, alƙawalin da yayi na cewa duk wanda ya mutu yana sabo Allah ya yi alƙawali zai masa hukunci, to wannan alƙawalin yana nan, Allah ba zai saba alƙawalin sa ba. Amma ya ku bayan Allah ku sani wa inna yawman, lalle wani yini inda rabbika wajen ubangijinka yinin lahira awa 24 na lahira ka alfi sanatin, daidai yake da shekara 1000 min mata uddu daga masu lisa hawa. Yini na lahira wanda bawa zai yi a lahira yini guda, su alli mu na Najeriya awa 24, to shi an matsayin shekara 1000 in muka zo za mu lisa hawa mu da a cikin duniya. Jama'a kun ga yinin lahira wato yini ne wanda ba irin yinin duniya ba. Shine sa Shehu Usman bin Fodi a cikin littafin sa Muddatud Duniya ya wani littafi da ake cewa Muddatud Duniya, tsawon adadin kwanakin da ake tsammani duniya za ta yi. Ba kirdado ne yake yi ba? To ana kirdadon duniya za ta yi kwanaki 7 na lahira, su a shekarun da Allah ya ɗibo mata gaba ɗaya, duk shekarun da za a yi. In duk shekarun tiriliyan nawa za ka faɗi ko miliyan nawa ko biliyoyin nawa, to daidai yake da kwana 7 a lahira adadin shekarun da duniya za ta yi. An gama ga gani shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mad duniya fil akhirah. Duniya, hadisi yana cikin littafin Usulul Iman na Muhammad bin Abdul Wahhab. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya bata kasance ba in an kwatanta ta da lahira illa mithli ahadukum isba'ahu, misalin ɗayan wanda ke sa yatsa ne filiyan mai cikin teku, fal yanzu bi mai yarji'u, ya diba kuma da mi zai dawo da wannan teku abin ga yatsan. Idan bawa ya ɗauko yatsan sai ya sa a cikin teku, ya hidda yatsan ya ga miyar rage teku, ba gulbi ba, ba rijiya ba, teku, teku, ya sa yatsa ne sai ya hisuwa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai a ga da miyar rage teku. To haka yake in an ɗauki duniya da duk abin da a cikinta an tsumbula ma lahira. Jama'a, lahira tana da yawa ko ba ta da?
Shine sa manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam kwaɗin aljanna da kuma yawanta da adadin mutanen da za a ba ita. Allah ka samu na ciki. Sannan da ya zo yana ba da misalai na huta saboda a nuna mana cewa kowane an haɗaɗa, har yake cewa darsu ahalin nari mislu jabal Uhud, haurin dan wuta misalin dutsen Uhud. Haurin dan wuta, hauri kwara guda na dan wuta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misalin dutsen me? Dutsen Uhud. Kaga dan wuta kato na kenan. A kware ku dutsen Uhud mun taba lisai hina muka ce zai kai dange tsawonsa ba faɗi ba. To kaga haurin wanda ya bala da ya ce haurin dan wuta ya kai dange, alhaji ai muna cikin bala'i. To akwai hadisi wanda yake cikin Sahihun Muslim wanda yake tashi hankali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta, mutumin da yake cikin wuta za a faɗa da kusurwa hancinsa misalin doki in garma wanda ba gurgun doki ba mai gudu, zai kwana 40 bai kai wannan hanci ba zuwa wannan hanci na dan wuta. Hadisi ne sahihi. Kusuwa kun zuwa hanci jama'a, kun ga aidan bai da tsawo, ban sani ba. To amma har a wanga kusuwan na dan wuta da za a faɗaɗa shi saboda ba a san ya shi dan haka ramamme kar ya zama wutar ba ta samu inda za ta babbakar sa. Allah ya kare mu. To za a faɗaɗa shi da irin wannan yawa da irin wannan tuli da wannan girman kai. Allah ya kare mu. Zai kai Abuja ko Suleja, Allah ya kare mu. Ya wuce Abuja gaskiya, tunda kaga doki in garmawa, kaga an ce doki mai gudu wanda ba gurgu ba in garma, kowa ya sa abin da ake ma doki. Kwana 40. Allah ya kare mu da wuta. Ya ku bayan Allah, mu tuna wannan hadisi da mun karanta wanda yake bayani game da abin da ya shafi ɓangaren wuta da kuma ita karankanta aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. Allah ka yi mu da kariya daga naman mu daga shiga wuta. Shine sa manzo Allah ya ce ku kare kanku daga shiga wuta ko da tsagin dabino. In ka zo za ka yin sadaka, to yi ƙoƙari ka ɗibi wani abu cikin dukiyar da Allah ya baka ka kare kanka daga shiga wuta. Nana Aisha ta yi aiki da wannan hadisi. Wata rana tana da dabino za ta buɗe baki, sai wasu marayu suka shigo tare da wata mata. Wannan mata tana ɗiya mata guda biyu marayu. Sai ta yi roƙi Allah a bata abincin da za ta ci da waɗannan marayu. Nana Aisha take cewa to ni bani da komai cikin ɗaki na in bancin wannan dabino kwara biyu, shine ɗayan rage mini. Sai ta ce mata to bari in ɗauke su in baki. Sai ta ɗauki wannan dabinon kwara biyu sai ta ba wannan ɓoye Allah. Da tabbata ita ko sai ta cage dabinon kwara guda, tabba wannan ɗiya guda, tabba wannan ɗiya guda. Su ko sai suka yi saurin kaɗawa ga bakin su, sai suka sake tara ma mahaifiyarsu hannu. Da suka tara mata hannu, sai ɗaya mahaifiyar dabinon ga za ta ɗauka kwara guda ta ci bayan ta yi ni tana cikin jin yunwa. Sai ta ɗauki wanga dabinon ta sake raba biyu. Na Aisha tana tsaye tana kallon su. Sai ta bata kuma dabinon, tabba yaran ga kuma matan ga guda biyu, dabinai guda biyu da ta raba, sai kuma suka canye. To bayan matar ta fita da marayunta, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gidan Nana Aisha. Sai Nana Aisha ta kwashe duk abin da ya faru, sai ta ba manzon Allah labari, lalle bayan ka haita dabino da kakkawa min in buɗe baki, to amma wata mai marayu ta zo, na ɗauki dabinon kwara guda na bata, ta cage ma dabinon nan kwara biyu da rabi, ta ba wannan, ta ba wannan, suka ruge. Sannan sai suka sake tara ma maman su hannu, sai kuma ta ɗauki wannan dabinon ta sake basuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi wata kalima, sai ya ce duk wanda Allah ya ba 'ya'ya mata guda biyu sai ya yi musu ladabi, bai nuna lalle Allah ya aza mai wani lodi ba. Ka san mafi yawa a jahiliya ba a son ɗiya mace, asali ma da ranta sai a turbuɗi. To idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To da ƙarshe sai dai manzo Allah ya ce kunna lahunna sitran minan nari, za su zama mata kariya daga shiga wuta. Don haka iyali na iyaye mata, in an yi hankuri da samun zuri'a mace, kakka yadda cewa ta zama maka liability. A ɗauki Allah ya hore maka abin da za ka ɗaukan nauyi haka kai ta gidan aure, ka sauke nauyin da Allah ya aza maka na matsayin kana mahaifi, to za ta zama maka kariya daga shiga wuta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To nan da suka ce suna neman manzon Allah ya gaugotar da azaba, ya zo da azaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi cewa lalle azaba ba gaugawar ta ake ba. Inna rabbaka labil mirsad, ubangiji yana nan madakata shina jiran kowa. Abdullahi dan Abbas, malamin hadisi, malamin tafsiri, ya ce yinin da aka ambata na lahira shine matsayin shekara 1000 ga mutanen da a duniya. Yini guda shi an matsayin shekara 1000 ga mutanen duniya. To wannan yini da aka ambata, in aka auna, shine adadin yinin da Allah ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Ubangiji shine ya halicci sama da ƙasa a cikin kwana nawa? A cikin kwana 6. Halittar sama da ƙasa kwana 6. Me yake son ya nuna muna?
Allah bai zai iya halittar sama da ƙasa ba. Karatunmu kamar yana shiga yana waya. A halittar sama da ƙasa shin kwana 6 misa Allah ya kai halittar sama da ƙasa kwana 6? Sai malamai suka ce ishara ce ake muna don a nuna mana cewa Ubangiji yana son komi na ana son a yi shi a hankali a hankali. Allah bai son gaugawa, domin inda Ubangiji yana son ya halicci sama da ƙasa a cikin ƙifta gira bai iyawa, yana iyawa. To amma saboda hikimar Allah subhanahu wa ta'ala sai Ubangiji sai ya halicci sama da ƙasa cikin kwana nawa? Cikin kwana 6. Ana son a nuna mana duk abin da za ka yi a so ka yi shi mi a hankali a hankali, ba a son gaugawa. Shine sa manzo sa sama ya ce al-ujlatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Gaugawa daga shaytan ne, shi kuma jinkiri daga Allah na Allah madaukakin sarki. An gane ko? Imamu Mujahid da Ikrima sun wada cewa yini na lahira shine ake ni ba yini na duniya ba. An yi ruwaya daga Abdullahi dan Abu Sa'id al-Khudri, Allah shaida da shi. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce abshiru ya ma'ashara sa'alikul muhajirun, ku yi bushara ya ku mutanen da suka bar ɗakunonin su suka yi hijira, bin nuri tami yawmal qiyama, za a ba su haske cikakke a ranar tashi. Muhajirun mutanen Makka da suka bar iyalin, suka bar dukiyarsu, suka bar ƴan uwansu, suka yi hijira, suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, ai musu bushara za su samu haske cikakke a ranar tashin alkiyama. Tadkhuluna aljanna, ku talakawan nan na Makka, manzo Allah ya ce a gaya muku za ku shiga aljanna qabla aganiya innasi, gabanin alhazan da adda dukiya a can cikin garin Makka. Shi yasa aka ce talaka wanda ya ji tsoron Allah ya bi Allah zai fara shiga aljanna tun gabanin mi, tun gabanin attajiri mai dukiya ya shiga aljanna a cikin hadisi. Bi nisfi yawmin, amma rabin yini. Rabin yini shine in muka awa 24 muka raba su biyu za su zama mana awa 12. Awa 12 din ga da yan aljanna za su yi waɗanda suke talakawa, talakan da ya bi Allah, don akwai talaka dan wuta, don duk talakan da bai ban ma Allah lalura, bai dogara ga Allah, shina zargin Allah, shina tuhuma Allah, shina wasu abubuwa na ridda, to kaga magana aljanna gare shi ko ta so bace, ko oda kai mai da wata rushe shi mota ce ƙyale shi ni yawa oda da ni yake. An gane, ina jaye da mota ne kai wani yana ta yana yarhi da hannu haka, cire kaɗan da na kabre ni sauke gilas, na ce bawan Allah na ta oda ka ja, ya ce eh na ja, son ne ka kinji nan in ja maca, ni ce Allah a'udhu billahi minka, sai ni sake sagiya ni sheka dubu. To kaga akwai, to kaga irin wanga hajjiran yake wani mai hali ya dongozai don ya zama mai matsala. To wanga kaga ba a ce mai talakan da ya ji tsoron Allah. To talakan da ya ban mu Allah lalura ce ya dogara ga Allah, to shi na ranar alkiyama zai shiga da rabin yini. Alhaji yana can ana bincika ce. To wannan rabin yini shi an matsayin shekara 1000 gare mu na Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka yankali sau rabin yini shi an matsayin shekara. Wannan akwai ruwaya daga shi Ikrima daga Abdullahi dan Abbas. Sa'annan su waɗanda za su shiga aljanna, Imamu Ibn Zaid ya ce wa inna yawman inda rabbika, yini guda a wajen ubangijinka ka alfi sanatin mimma ta'udu, ana nuna hadhihi ayyamul akhirah, ana nuna kwanakin lahira. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Shi ne sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah ya yi halitta, halitta kuma yana son a girmama halittar nan. Halittar da Allah ya yi shine halittar mala'iku, sannan kuma ya halicci kuma abin da ya yi mala'iku su ne shine al'arshin Allah. Shine sai an ka zo ana faɗin siffa da girma sai a ce Jibrilu. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu, misa baka bayyana mini da kake in ga surarka? Sai Jibrilu ya ce to zan bayyana ma. Ran nan Jibrilu ko da ya zo gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana hitowa sai ya ga an kada kujera sama, ita kujera ba ta sama ba ta ƙasa. Sai Jibrilu ya buɗe hihike, ya buɗe shi haka wajen kallon hihiken da waɗi na tsawo, sai annabi ya kwaɗe su ma. Annabi ya kwaɗe su ma. Da ya farfado sai Jibrilu ya komo kamar yadda yake. Don manzo Allah in Jibrilu zai zo masa, zai so biyu zo masa ta siffan da matsayi ne mala'iki so biyu, haka nasu ya nuna. Amma duk lokacin da zai zo masa, zai zo masa da siffar wani sahabi da aka ce ba Dihiya ibn Halifa al-Kalbi. Duk cikin sahabban manzo Allah ya kowa kyau, zai zo mai da wannan sura na wannan sahabi Dihiya ibn Halifa al-Kalbi, abokin Ali ibn Abu Talib ne. Na'am, to zai zo mai da wannan yanayi. To ran nan da Jibrilu manzon Allah ya matsa ya gwada mai yanayi ne, sai Jibrilu ya buɗe hihike, sai ya buɗe shi ya kalli tsawo ne da faɗi, sai annabi ya faɗi yana farfaɗo, sai ya ce ah Jibrilu ya an kai, sai ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam na so ka ga yadda nake. Sai ce a'a ai ni ban ma san yadda ni ma ban san yanayin da ni tashi ba. To shi na sai yake bashi labarci, ka san wani abu hihike na ni buɗe ma kwara ɗari kwara guda, kuma wannan hekin kwara guda babu inda za ka taka a cikin duniya face saman hekin za ka yi duk duniya na ma ita, kuma iri ne 600 gare ni. Heke 600. Kaga kana Allah renin wayo.
Allah da adda irin waɗannan rundunoni, tunda ka san Allah ya aiko Jibrilu Najeriya, mu miliyan 200 da 'yan burbudi, ko isha'i ba a yi an kare da mu. To za iya isha'i.
Ai minti 5 ne.
To ka gani ko?
Ko saka.
Don haka Ubangiji yana da mala'iku waɗanda ya yi da girma da daraja da ɗaukaka. Ku diba mala'iki Israfil, shi ke hadisin Imamu Nawawi cikin Riyadus Salihin, yake cewa ta yaya zan jin daɗin cin abinci, ta yaya zan yin dariya, ta yaya zan jin na gamsu, alhali mala'ikin da Allah ya ba umarni ya busa ƙaho ya kara ƙaho ga baki ne, jiran yake a bashi umarni ya busa shi. Yanzu labarin da aka baka kahon na ga mala'iki Israfil, jiran da yake Allah ya bashi dama ya busa ƙaho. Kaga in nan Najeriya na ko dan sharri an ka bashi kahon yana busa ta ko lokaci bai ba, saboda talauci. To amma mala'iki Israfilu kaga Ubangiji ya bashi wannan ƙaho domin adadin kwanakin da aka ɗiba namu na duniya in lokaci za a busa ƙaho. Ya Allah ka ba mu zuwa da kyau. Sannan hura kahon kuma ba Hausa bace, Larabci ne za a yi. Ayyuhal idhamul baliya, ya ku kasusuwan da suka dudduge. Ayyuhal idhamul murtali'a, ya ku kasusuwan da suke ramamu, ya ku waɗanda suka kaza, to ku koma zuwa ga mahaliccin ku sai kowace rayuwa ta mutu. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Sai Allah ya ce mi?
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ka'ayin so da yawa min qaryatin na alƙarya, Allah ya ce amlaitu laha, muka yi mata jinkiri mun haƙe kashi ta. Nan an ka wada alƙarya ana nuhin mutanen alƙarya. Na yi ta baku labarin cewa duk inda Allah ya faɗi alƙarya to ba alƙarya yake nuhin, mutane da a cikin alƙarya. Shine sa wata aya Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Allah ce idan muka yi nuhin mu halaka alƙarya ana nuhin mutanen alƙarya. In Allah na son ya halaka mutanen gari, duk al'ummar gari ya halaka su, Allah ce amarna mutura fiha, masu shugabanci, masu kuɗi, masu ni'ima, alhazai cikin su, Allah ce sai mu ba su umarni fa fasa kofiya su kama sabon Allah. Duk inda kaga shugaba yana sabon Allah, excellency na sabon Allah, HE na sabon Allah, shugaban ƙasa na sabon Allah, wani abu wanda Allah bai so kaga babban mutum na yi, to Allah yana nuhin al'umman mutanen nan ai kusan halaka su. A kware ku, domin yanzu kaga in babban mutum ya yi sabo, ishara ta aka yi ga waɗanda ba kowa ba, abin nan ba laifi ba ne. Don haka kana ganin alhaji wani ya yi kaza, to balantana mu da talakawa. Shine sa ai manzon Allah da ya yi kwaɗin masu kuɗi su musulunta, su karɓi addinin musulunci, an san mutanen da suke ƙarƙashin su da masu sauraren umarnin su. An gane ko? To shine sa to irin wannan in sabon Allah ya bayyana ga waɗanda suke masu ni'ima, Allah ce sai mu umurci mutanen da suke a cikin garin manya manya masu ni'ima, Allah ce fa fasa fiha, sai su kama sabon Allah, su kama banna a cikin ƙasa. Allah ce fa haqqa alaiha alqawlu, azaban mu sai ta wajaba gare ta wannan alƙaryar, fa dammarna ha tadmira, mu darkake su darkake. Allah ya kare mu. Don haka kenan jama'a, alamun Allah zai halaka al'umma alƙarya idan an ga shugabannin su suna mi, suna fandare ma Allah, suna saba. Ya Allah ka shirya da shugabannin mu. To Allah ya ce fa ka ayyin wa ka ayyin min qaryatin, da yawa alƙarya, nan ana ne mutanen alƙarya. Allah ya ce amlaitu laha, muka yi mata jinkiri, wa hiya zalima, kuma wannan alƙaryar tana mai zalunci, tana mai abin da Allah bai so. Allah madaukakin sarki ce summa akastuha, sa'an nan daga baya suka yi laihi mu hakama wannan mutane, wa ilayyal masiru, makoma tana gare ni. To jinkirin da Allah ya yi ba shi zai nuna Allah ya yi jinkiri ba ga wannan alƙarya, yana nuna kamar ba zai mata azaba ba. Duk alƙarya da ta saba ma Allah, al'umma alƙaryar nan suka mutu ba su tuba ba, to Ubangiji zai zama musu ishara ga waɗanda suke biyowa bayan su. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce mi?
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
To kulka ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma ana lakum nadhirun mubin, ku sani ni mai gargaɗi nake gare ku kuma mai bayyana da gargaɗi. Manzon Allah shi matsayinsa aiko shi aka yi shi muna gargaɗi, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, wannan shine gargaɗi. To kuma wannan gargaɗi manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi da sako a aikin hajjin sa na ban kwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya daga hannayensa ya ce ya Allah ka zama shaidu na yi da sako. Manzon Allah bayan ya ce musu wani yini na nan, suka ce yinin Juma'a. Wani yini ne muke, wani hili muke? Yinin Arfa, a cikin wani gari, a cikin garin Makka. Ni an matsayi na gare ku annabi Muhammad kaza kaza. Sai da annabi ya ce to ya Allah ka zamo shaidu na ida sako, suka ce eh. Na isa muku sako, suka ce eh. Sai manzo Allah ya daga hannu ya ce Allahumma shahad, Allah ka zamo shaidu, Allahumma shahad, Allah ka zamo shaida, Allahumma shahad, Allah ka zamo shaida. Bayan aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Wata 6 da 'yan kwanaki Allah ya musu rasuwa. Shi duk waɗannan abubuwan da manzo sa sama yake cewa khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha, ku karɓi ibadodin aikin hajjin ko garin yana yawa kila bayan wannan yini wata shekara ba mu haɗuwa kenan, kamar Allah ya manzon Allah ishara ne cewa lalle ba zai shekara ba, Allah zai masa rasuwa. Manzon Allah matsayin mai gargaɗi ne, kamar yadda annabawa duk Allah ya aiko su masu gargaɗi, rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce manzanni na muka aiko su yi bushara da aljanna, su yi gargaɗi da wuta, domin kada ya zama wata hujja ga wani mutum akan Allah bayan Allah ya aiko manzanni. In an zo alkiyama Allah zai ce manzanni sun yi da sako, sai mutane annabawa sai ce eh lalle manzanni sun yi da sako. Ku annaba ina kuka san manzanni suka yi da sako, sun yi da sako? Sai ce cikin alkur'ani. Wanga annabi ya ce misa kace manzanni sun yi da sako, ya ce qur'ani ya nuna. Wanga har akai wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al'umma manzo Allah su za su shaidun annabawa, sai shi ko manzo sa sama ya ida sako, sai a ce eh ya ida sako. Wa shaidun ka manzo Allah ka ida sako? Wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Allah ya ishe ya zamo shaidun Muhammadur Rasulullah. Don haka Allah ka shaidun annabi Muhammad ya ida sako. Magana ta kare ko ba ta kare ba? Ko ba haka ba? Ana so a yanke hukunci, an ga ce wa shaidun ka, ce alkali gashi nan wanda zai yanke hukuncin gaba gari abin da yake, amma mai tuba ya ce bai hukunci ba. A ƙwarai ku in gaba gare ka wani ɗaɗa wani mari an haka kotu shari'a, sai dai shi wannan wanda zai yin complaint ɗin nan an ɗaɗa mai mari ko yana bai wani bashi, to ya kafa shaidannu, kada ya sanya alƙalin da zai yanke hukunci cikin shaidu, ko ya saba a doka, kuma yayin hukunci za a yi appeal kuma za a rushe hukunci. Kaga kenan shugaba ana son ya zamo mai tsoron Allah, ya yi taka tsantsan game da wasu abubuwa, ba zai ba da hukunci ba don abin da malamai suka ɗauka kamar yana da ra'ayin shari'a. Don haka ko gaba gare shi ya faru ba zai hukuncin matsayin ya sa shaidu cikin shaidu ne. Ban sani jama'a ko kuna bai da ni da littafi ya faɗi ba ni ci ci gaba.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce to manzon Allah ya zo don shi da sako ya yi gargaɗi, gargaɗi daga azaba mai raɗaɗi, Allah ya kare mu. Sai Allah ce to amma fallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, lahum suna na magfiratun, wata irin gafara, wa rizqun, da wani arziki, karimin, wanda yake babba, arzikin da bai yankewa shine aljanna. Allah ka samu aljanna. Wa kake nan an waɗa siffa guda biyu waɗanda su ɗaya zai sa a shiga aljanna, imani da aiki na ƙwarai. Allah ka ba mu imani, Allah ka samu yi aiki irin aikin da Allah ke so. Malamai suka ce imani yana da reshe reshe, shi na da rukunai. Imani shi na da reshe 60 da 'yan ɗoriya. Al'imanu bid'un wa sittuna shu'uba, hadisi Muslim. Imani shina da reshe 60 da 'yan ɗoriya. Au al'imanu bid'un wa sab'una shu'uba, imani shina da reshe 70 da 'yan ɗoriya. Sai manzo Allah ya ce a alaha qawlu la ilaha illallah. Mahi ɗaukaka imani shine mutum shi kalmar shahada. Da kai kalmar shahada to cikin shika-shikan imani ka wada abu mai muhimmanci. Sai manzo Allah ya ce wa adnaha, abin da a ƙasa ga imani, imadatul adha an dariqi, kusa da abin da ke cuta mutane akan hanya, irin kaya ka ɗauke ta ka nisanta kada mutane su taka, irin kwalba, irin duci, duk wani abu wanda zai zama tuntube mutum rai ne ya ɓace, ka yi wannan saboda Allah, to wani reshe ne na imani. Sai manzo Allah ce wala haya'u, kun ga kunya, shu'batun min al-imani, reshe ne na imani. Ka kenan an ce reshe reshe na imani yana da yawa, 60 ko 70 da yan doriya. To amma rukunin imani mun san su guda shida ne. Wa hiya an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da manzanninsa, kai imani da littafansa, kai imani da yinin ƙarshe. Lalle akwai wani yini da Allah zai tara mu don ya mana hisabi, don ka san in ba a hisabi wallahi wani ya ci balas, akwai haɗari. Gara ɗaya a ɗaya bincike ko ba haka ba, ka ba suwa a baka, haka za a yi, a yi bashi bashi a ƙwarai ko ka biya bashin wasu, su kuma wasu su jawo ka. Allah ka kare mu da jaye-jaye. To wannan yini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai yayi muna kashe a banyan majalisa. In kana da iyali, in kai isha baka da shago, baka da wani wuri, to kai ƙoƙari kai gida. Shi as sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu matasa sun zo wajen manzon Allah, sai annabi ya ce musu ina yi muku kashe da ku ba zama bakin titi, iyyakum wal julusu ala turqat, kashe ku da zama bakin titi. Fa qalu ma lana buddun min majalisina, manzon Allah ba mu da inda za mu na auren zaman, kaga ba su da harkar yi kenan ka kawo. Sai manzo Allah ya ce to fa in abaitum fa udu dariqa haqqaha, idan kun ki sai kun zauna bakin titi to ku ba titi haƙƙin sa. Qalu wa ma haqqaha ya rasulullah, menene haƙƙin titi ya manzo Allah? Qala, sai manzo Allah ya ce gaddul basar, runce ido. In ka zauna bakin titi kakka kalli mace, ka ko san wa bai ma cikin sharadin ka, don an dai faɗa ma dai ka ji anan Allah ya bani lada, amma ka san ba ta dokuwa. To gaddul, don zaman titin ma ai kallon matan na, gaddul basari, runce ido.
Shi abu na ba wai ana nuna da ka zo titi ba ka runce idanu ba ka gani, a'a, kau da kanka daga kallon haramu, shi gaddul basar. An gane ko? Kabbul adha, kame cuta ma mutane. Kada ya zama bakin titin da kai za kulla ma wani sharri. Wane bai siyasa ko ya kamata a yi bai tarasba a kai shi duka maji, wane ya yi kaza ya kamata a kai shi godu ko balle, ka gane? A'a, kakka kulla ma kowa, ka kulla ma. Gaddul basari, kafful adha. Sannan al'amru bil ma'ruf, horo da aikata alkhairi bakin titin. Wannan hayy an munkarin, hani daga abin ki bakin tit. Wa raddu salam ila salam. Abu nawa ne wadi? Shidda. In ka cika waɗanga sharuɗa guda shidda, to ya halatta ka zauna bakin titi. To sai manzon Allah ya faɗa mana wani hadisi wanda yake da tashin hankali, shine hadisin da za a gwanjon aiki. Aiki da kai na ibada, ka tashi da dare kana sallah, ka tashi da daddare ka tayi sallar subahin, don sallar subahin tana da wahala musamman ga sanyi. Shine sa ɗazu ga sallar subahin mun haƙara minti 10 bayan an yi kira, minti 10 mun haka ba su, mun haƙara ƙara 10 sun zamo 20. Duye da haƙi, akwai wanda zai tashi da janaba, akwai wanda zai tashi tsakanin masallaci ne da shi akwai nisa, akwai wanda zai tashi sai ya aza ruwa ya dan yin arwalla saboda ruwan sanyi, mutane suna dan kasala, sai muka ƙara wasu minti 10 bayan minti 10 bayan an yi as-salatu, saboda mutane gwargwado abin da ake so ga jam'i su samu sallah. To ka zo duk wagga ibada kayi, amma sanadiyar ka zauna majalisa ana cin naman jama'a, to za a raba aikin ka, sai ka waye gari in ba yan ma wasu sun biyo ka ciko. Bari mu ji hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce atadaruna mal muflisu min ummati, kun san matsayaci cikin al'ummata? Qalu al muflisu fina man laysa dirhamun wala mata. Matsayaci cikin mu wanda bai da kaya na sai suwa kuma bai da kuɗi, bai da kadara ta sai suwa, bai da kuɗi. Wannan shi ya matsayaci ga kuma ko mu nan ga Hausa haka muke cewa, an ce wani matsayaci ne, abin da za a fara dibi ya yanayin suturarsa, nawa gare ƙasa, mi akwai na ƙaddarori wanda da in an kama shi ana son a amsai, mi akwai, komi bai da ko sisi, bai da ko anini, ba mai ara mai kuɗi, matsayaci na ga Hausa. To ko ga sahabbai kaji haka suka waɗi, sai manzo Allah ya ce a laisa kazalik, ba shi an matsayaci. Matsayaci kan wani ya ci yawmal qiyama, wanda zai zuwa ranar alkiyama, bi salatin yayi sallah, wa siyami yayi azumi, wa hajjin yayi aikin hajji, wa zakatin ya ba da zakka, wa ya ci ƙarshe ta mahada, amma zai zo lahira ya zage wanga. To wa qazafa hadha, ya wannan qazahi, wa akala mala hadha, ya cinye dukiyar wannan, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wannan, wa daraba hadha, ya bugi wannan. To ga aiki na kware yayi, shine sallah, hilaman sallah, shine azumi, shine kaza, amma gashi nan yayi aikin kware, nan yayi tsaya. To sai Allah madaukakin sarki sai a zo lahira, da an zo lahira sai a yi tsaye, sai mutane su zo ce Allah wanga ya zalunce mu, sai Allah ya ce a ɗibi sallah ce ta shekara 20 a bashi, sai a ɗibi sallah. Ah, sai wani ya to ya ce Allah ni ma ya taba cin nama na, ni ma ya yi min kaza, sai Allah ya ce ya ɗibi sallah ta shekara 15, sai a basu. Salloli sun kare, sai a zo wajen azumi, wa uwaye da'a, aure, sadar da zumunta, kaza kaza, duk wani aiki na alheri sai a rarrabe duk aiki ne na alheri su kare. Ga wasu tsaye kabla an yi kuda alaihi, ba a kare hukunci akan su, wasu zuciya ubangiji muna biya ci bashi ma a ce to ai kun ga yanzu duk aiki na ƙwarai ya kare, me za a yi? Ce to ai mu mun yi zunubi, a ɗabi zunubin mu a sa mai. La ilaha illallah Muhammadu, lahira babu tausayi ko. Sai a ɗibi zunubai dai faɗuriha alaihi, a dambara masa, sun maɗuriha fi nas, sa'an a wurga cikin wuta. Wannan shine matsayaci. Mijama bakinka, mijama kauɗinka, mijama kazanka, mijama kazanka. Amma in ka yi mi ka kama baki, wani lokaci in ka kama baki sai a ce ustazu da wani zukan da sai sun sa kayi dumi. Kaga akwai daga cikin su akwai raddul mazalim. In ka san ka zalunci mutum, yi ƙoƙari ka mai san mai abin nan ka zalunta, don lahira ba a yayi, kowa ta kai ne ke yau mai firul mar'u na kowa gudu ya kai ya bar dan uwansa ya bawa ka bai bawa. Shine sai aka samu wani babban mutumin da ya taba yin sata, ya yi kuɗi sosai, ya yi kuɗi ya yi sata, kuma shi sata duk abokai ne ka. Sai ya ce a ramin mashin ɗinka zan ce wani da ka ara mai katta, sai ya ce mazo gaɗai, da ya zo mazo ga sai ya sa a yi mai makulli irin wannan mashin, da ka tuyan mai sama mashin ɗinka ya san inda haka hira kawai, da ya zo sai ya ɗauki. Duk wanda ya wasa ta sai ya rubuta suna ne. Da Allah ya sa ya yi kuɗi. Akwai wata kakanmu da ɗauke mu akwai a nan ɗin hili, hajjiya kwai ne, da ya kuɗi sosai yana raddul mazal, duk inda ya zo zai mai da abin da ya ɗauka, duk inda ya zo zai mai da abin da ya ɗauka, kuma linka ya kai. Da ya zo wajen ta akwai a ɗaukan mata shekara 16 suka wuce, ya sace akwai rannan sai ya kwamboyi na motoci an ka shigo. Hajiya na zaune kawai sai ya shigo. Hajiya ina kwana? Wane ne kuma nan ka zo da bindigogi haka mene? Ta ce to tana da jikoki da sai ce ko dan dan wa hake halan? Sai ce a'a hajiya, ni na zo na dai in roƙe ki wasu abubuwa da suka faru shekara 16 suka ce. To me kai? Ce na taɓa ɗauke miki akuya. Akuyan nan tun nan da an ka ɗauke ta ko dun ni sallah sai na yi addu'a, na sa guri na ga akuyan nan sosai da baka tsammani. Sai ce to ni a ɓarawan ki. Ta ce kai da ya al za ta daga ce ya saurara, sai ɗauko 300,000. Kaga raddun wani ya ce Allahu akbar.
Ya ɗauko 300,000, kaga raddul mazalim na fi sabilillah, sai aji mata. Duk akwai ta iyakata 2,000 ko 3,000 lokacin. Kaga haka ake so kai raddul mazalim, ka bada abin. Shine sa manzo sallallahu alaihi wasallam in an ka zo ya are abin mutum, in ya zo zai sakawa, zai bada abin da ya himi, zai bada abin da ya hi abin da ka ara masa. To haka aka so. Haka yake cewa mahi alherin ku mai kyautata biya, a hairukum a hasanukum qada'an, wato mafi alkhairin ku wanda ke kyautata biya. Ka ari abin mutum, to ka zo za ka maida abin nan, to ana son ka kyautata masa. Wannan abin ba wai ba haramun bane don ka bashi. An gane ko? To Allah ka shirya da al'ummar mu. Jama'a, yanzu mun ji imani, mun ji aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce lahum magfiratun wa rizqun karim. Lalle suna da wata irin gafara da arziki babba, shine gidan aljanna. Ya Allah ka samu aljanna. Sai Allah ya ce walladina sa'u fi ayatina.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce walladina, su ko waɗannan sa'au da suke tahiya su yi ɓanna, fi ayatina, cikin ayoyinmu. Idan an ce ayatina, ana nuhin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya yi na halitta. Su je cikin waɗannan halittun Allah su yi ɓanna. Sai Allah ya ce wai mu'ajizina, suna ganin sun buwaye mu, suna ganin sun buwaye mu, ba mu iya kama su. Sai Allah ya ce ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ƙawayen jahima. Allah ya kare mu. Wato wuta tana da sunan naki kusan suna bakwai. Akwai jahim kamar idan aka faɗi nan, kaga Allah ya faɗi jahim. To kaga waɗanda ke zuwa suna ɓanna cikin ayoyin Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗi da Abu Amr, mu'ajizina bi tashdidi ha huna wa fi surati saba'i, wato an zo da shi wato mu'ajizina aka sa alifun, ma'anahu dhannina wa muqaddiri, suna zaton bamu da iko mu kama su, annahum yu'jizuna na, suna ganin sun buwaye mu, bi za'amihim, da zanton su, Allah ba'atha wala nushura, cewa wai babu tayar da mutane, babu aljanna, babu wuta. Suna ganin kawai kwacci ya ci balas, kamar yadda Allah ke waɗi a cikin wata aya, suratul ankabut, am hasibal ladina ya'maluna sayyi'at, shin waɗannan da ke aiki mai muni suna zaton an yasbiquna, su tsere muna? Wanda ke sabon Allah yana ganin zai tsere ma Allah, ya ɓoye inda Allah bai gani ne. Allah ce sa'a ma yahkumuna, in ma haka suka zato, abinda suka yi hukunci yayi muni, ba hukuncin ƙwarai bane. To wanda ya aikata sabon Allah a cikin ayoyi, sai Allah ya ce ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ƙawayen jahim, wato waɗanda za su lazimta jahim. Allah ya kare mu. To kaga wannan wuta an waɗe ta jahim, akwai inda aka waɗi jahannama. An gane ko? Jahannama yaslaunaha fa bisal mihad, wato jahannama za su shiga, tir da wannan shinhida hiya ta yi muni. Allah ya kare mu. Akwai inda Allah ya ambaci saqara, eh, ko ba haka ba? Eh, wa ma adraka ma saqaru la tubqi wala tadhar, kaji saqara. Akwai inda Allah ya ambaci laza, Innaha laza, sai ce naza'atan lishawa, wuta ce wadda ke kware fatin jiki. Allah ya kare mu. Akwai inda Allah ya ambaci hudama, wa ma adraka mal hudama, ce narul lahil muqada. Wa ya sanar da kai wutar ake ce ma hudama? Sai aka ce wata wuta ce wadda take hasassa da Allah da hannu ne ya hasata. Sai Allah ya ce allati tattali'u alal afida, wannan ita ce wadda ke cinkaye zuciya, zuciya take canyewa ta narke zuciya. Allah ya kare mu. Sannan Allah ya ambaci wuta nawa muka wadi yanzu? Jahima, jahannama, sakara, hawiya. Yawa, hawiya abba muhadi ba Allah ya wade hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiya, ai shadidatul harara, wata wuta ce wadda take da tsananin zahi. Allah ya kare mu. To waɗanga wutattaki guda bakwai Ubangiji zai yi postin ɗin su ga kowane mutum da irin aikin da akwai sa'ira. Wa atina lahum azabar sa'ir, Allah ya ce mun tanadi azabar sa'ira ga shaidan da magoya bayansa. Wato in ka ɗauki ita sa'ira, duk wanda ke son ka shaidan ya yi kunya, inda ka buki za ka kira duk wani abu na aikin dangin shaidan shi ka kai, duk wani abu wanda shaidan in ka yi shi za ka burge shi, shi kake yi, to kuna da wuta da kai da shi. Allah ya kare mu. Shi ne sa wata rana Iblis ya zauna cikin ruwa, ya ɗauko kujera sai ya zauna, sai ya ce a kira yara ne waɗanda yake fastin ɗinsu in saya na in saya ta waya ana fastin ɗin aiki ma'aikata ko wanga zai wanga darakta na wanga famsik wanga kwamishina wanga. To shi shedan yana da yara ne wanda yake fastin su, sai ya tsaya cikin wuta, cikin ruwa, ya aza kujera cikin ruwa, kwato sai ya gaisai, ya ce Allah taimaki shedan. Sai ya ce a kana lafiya yau ina kai? Sai ya ce to Allah taimaki shedan, yau zan tafi wajen malamai dan samu su hasada. Cika shedan a su yara ne Ke roƙan ma shedan ɗaukaka da gare su. Ba yara ne na postin ɗine an kai postin ɗinsu ya kai, sai ya tambaye ka kai ina za ka yau, sai ce zai je wajen malamai in sanya musu hasara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ilimi amma sai haga yana hasara. Akwai wani babban malami nan da baba ne ya rasu, aka zo za a sa shi tafsiri, sai suka hana. Malamai suka ce wallahi bai iya tafsirin nan. Lokacin Maccido ne, gaba garan an kai abubuwa nan cikin gidan sarki, kayan a naɗa sai da Maccido ya kwaɗa wasu abubuwa, ya ce kana iya abin da babanka ke yi, babanka yana tafsiri kuma na da yawo, babanka yana karanta suwa tun da sahi sai isha'i, abinci ɗaya ka sai ya koma ya yi arwallah ya dawo. Kana iya wannan aiki da ya kai, babanka na kaza. To ga al'ada in baba ne ya zo zai ba da zai yin tafsiri cikin azumi, duk malamai tashi tsaye suke, sai a tashi tsaye don girmamawa da sauran, sai a zauna. To shi wannan saboda ba a ga yana karatu ga mallama ba, a san yayi karatu ba, illa baiwa Allah ce. A ƙwarai ko sai ɗaya da ya shigo babu wanda ya tashi ya zauna, da ya zauna sai da ya larabci na minti 30 yana yabon baba ne larabci. Duk wanda annan babban malami ne na wani gari ko wani masallaci ko wata shiya, malami ne na zaure makaranta gare katin yana karanta suwa, duk su annan wurin kowa ya noce kai. Yayi larabci na minti 30 babu kurin ko wasali. Bayan ya kare sannan ya shiga tafsiri. Mahaifi ne ko da ya rasu ya tsaya kad aflahal mu'minun, da ni an ka buɗe tafsirin dawo shi wannan bakon malami masallacin shi wa abai da ƙarshe sai kad aflahal mu'minun nan shi malami ya tashi ya tsaya, Allah ya mai rasuwa. Sai dan dai ya tashi da ya fara qad aflahal mu'minun, ya kawo qad litahqiqi bil hamzataini wa tashili hakaza alifan wa wasla, ya yi ta li'irabin qad cikin qad ya yi kusan minti 3. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dole na da aka kare tafsiri aya ka ayin aya 10 zuwa 15, ko aka kare tafsiri da an ka tashi ana tashi ko wani malami ya tashi akramakallah akramakallah akramakallah. Kaga dazu da ya taho kowa ya yi mi ya gince an sha toka, saboda ganin aka ya zai hau wannan kujera, ai ga wanda ya cancanta, ai ga na'ibi nan, ai ga kaza, ai ga kaza. Amma saboda mi da ana shi. To amma saboda Allah ya sa bai gidan bai mutuwa, Allah ya sa Allah ya tadda wannan, sai Allah ya raya gidan. Jama'a mun fahimta ko? Kaji shedan zai posting din wani ya je wajen malamai masu ya sa musu hasada, Allah ya kare mu. Kai ko ina kai? Sai ce ni zan ne wajen sarakuna. To me za ka samu sarakuna girman kai, ko an gaishe su ki amsawa? Allah ya taimake ka, ce amin ya amsa. Shi bai magana. Ɗayan shaidan sun tafi sun taho nan gidan, Allah ya kare mu. Na uku sai ce kai ko mi za kai? Sai ce ni zan je, ni aido Allah ce mai shaidan, ni aido na hisu batar da jama'a. Ce to kai mi aka? Sai ce ni zan je wajen miji in sanya shi ya saki matarsa. A ce to in ya saki matarsa bai ci zawajo gairu, ai zai auri wata. Da ya sake ta ai zai auri wata. Sai ce kai wallahi ni baka burge ni ba. Har ana nan wani ya taho gurguna yana kada kafa, sai ce to kai ko ni abban nan da kai? Sai ce ni ko zan sa waswasi ga limamin da ke ba da sallar juma'a, in sa mai waswasi. Wani lokaci in ya zo boli sai in koro iska da gudu sai ya zuban mai ga wando. Wato ɗin shi da Allah kare mu. Suka yi ta wani abubuwa, shedan na zaune yana kallon iko Allah. Ya ce to kai yanzu kai dai na kusan zama rawani, amma dai ina so in samu wanda zai hika banna. Sai aka zo da wanda shi ko da zuwa ne sai ya ce Allah ya taimake shedan, ni ko abin da nake ni na hiso ta'addanci. Ja to mi ta'addancin da haka? Ya ce to ni ta'addancin da nake yi, ni zan sanya ma mutum shan giya, a cikin shan giya in sa mai ya zargi Allah, a cikin zargin Allah in sa ya mutu yana zina. Akwai wanda shedan ya zo da kai da ya ce Allah ya gwada mini sama kana daɗewa ka hanka rasu, bancin da ni gaza ka daɗewa ka hanka rasu, gaskiya da na abu take, amma dai yanzu ko na ɗan daɗe da kai shekara kusan 60 na za ka yi, don haka bari dai in bari sai ka ɗan daɗe sai in taho. Ya mai waswasi kuma ya samu sa'a, Allah ya sabi askar. Ka san in kana askar Allah na kare ka da makirci ne. Don Imam Ahmad bin Ahmad daren da zai rasuwa ya zo ya ce mai ka haikari na ga ka yanzu shedan ka haikari na. Imam Ahmad yake ce mai shedan, shedan yake ce mai ka haikari na, sai ya ce a'a Allah la ba da saura har yanzu akwai da saura. Yana so ya ce eh ya haikari ne, shikenan ya mutu da wannan, ya mutu bai da imani. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a'a Allah da saura, ya gano shedan na. Shi ko wancan da ya wada mai saura shekara ta 60 ya rasu, sai ya ce zai shekara 30 yana sabon Allah, ya shekara 30 yana gyarawa. Ashe saura kwana 3 ya mutu. Yana cikin waɗannan abubuwa na sabon Allah, lokaci ya mala'iki mutu ya ɗibi rayuwarsa. An ce su Imamu Shafi'i duk shi ne na ya bayyana musu, ya ce ana rabbuk, ni ne Allahnka. Yanka in baka kuma an ce ko Shehu Usmanu cikin alguniya an ce wani ya taɓa bayyana ya buɗe kujera haka ya watsa haka.
Gaba gare shi yana ta yaji yana karatu nan Kwandi, nan cikin Kwandi police station akwai malami ne Jibril da yake karatu gare shi. Sai dai ka ya zo wurin sai ya ga wannan, sai kama a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, sai kuma ya ɓace. Da haka irin wannan abubuwa shine sa wanda duk bai biya sunna za ka ga ya ta haɗuwa da matsaloli. Ko kayan mugun mahulki sai ka ce kaga Allah. Ah, to in kaga Allah an kai an bani wani ilimi, baka wani ilimi, an babba da ilimi yanzu cikin mulki, ko an ba da wani laka, a an babba su saboda wahayi yayi mi in qada, wahayi ya yanki. Allah ka samu dace. To Allah madaukakin sarki ya ce muna waɗannan da ke banna a cikin ban ƙasa, a cikin ayoyin Allah, suna ta haya suna yin banna. Allah ya ce ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne kawayen jahima. Ayat da za mu karanta bayanin tana da tsawo, nan za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen halci Allah ka yafe muna. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.